بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 13 ga watan 6, watan Jimada Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan cikin Suratul Baqara. Aya kuwa za mu tashi aya ta 243. Dai kafinta akwai matashiya. Nan Allah wai Allah ma Shehi Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu yana faɗakarwa ga labari an gama wancan da wuce, yanzu wani sabon labari za mu shiga mai mutuƙar muhimmanci. Kamar yadda na bayan yake da muhimmanci, to wannan ma dai kazalika. Huna أنهى الكلام على الحياة الفردية والعائلية. Anan an ƙarƙare maganan rayuwar mutum ɗaiɗai. Miji ya rayu shi kaɗai, mata ta rayu, ɗa ya rayu, uba ya rayu, uwa ta rayu, mace ta rayu, namiji ya rayu. Maganan da rayuwar ɗaiɗaiku wanda ya shafi shaksiyar ka kai kaɗai. Ko kana da mata, kana da uwa, kana da uba, kana da 'ya'ya, akwai abun da kai ne abun ya shafa kai kaɗai. Kai kaɗai ya shafe ka haka, za ka yi jama'a muslima. Da haka ƙur'ani duk wani tsari da ake magana, daɗa soke shi dai na ƙarya. Malam musulunci na gaban shi, shi da ya tsara dukkan komai. In ka ji mutum na cewa ba ana yin abu ba tsari, ba tsari, musulunci ke suka. Wato a bar wannan tsarin na musulunci a koma a ɗauki nasa. Zai yi ya zuƙo shi daga Aflaton, ko ya zuƙo shi daga Sakarat, Ko ya zuƙo shi a inda ya zuƙo shi. Kowa ya san dai inda ilimin zamani ne, to daga can aka zuƙo. An zuƙo ne daga Falaton ko Sakarat, kuma ba abin da aka zuƙo shi daga Alƙur'ani, aka zuƙo shi daga sunnan irin su daga Abu Hanifa, Maliku, Shafi'iyyu, Ahmad ibn Hanbali. Wannan shine abin da ka zuƙo, shine tsarin musulunci. Duk tsarin da aka zuƙo shi, in dai zuƙarsa aka yi daga Aflaton, Sakarat, sauran arnaku, wannan tsari ne na arnanci. Amma tsari sai na addini. Wancan an gama mana tsarin in rayuwarka kai kaɗai za ka rayu, sai ka nemi ɗan ƙarin wasu abubuwa. Idan rayuwa ce ta gidaje, ga yadda za a gudanar, to rayuwar jama'a kuma ita ma ga yadda ita. Ƙur'ani tibiyanun likulli shay. Daina ma tunani ko za ka rikita shi ko akwai wani tsari da ika ma da shi, kana ɗauka kana goga shi da tsarin musulunci, za ga wancan ya tarwatse, ya watse. Wa fi ma ya ati, cikin abin da yake zuwa a hakamul mu'amala, hukunce-hukuncen zamantakewa, in ka so ka ce aikaceceniya, wan nizamul jima'i, da tsarin zamantakewa na al'umma gaba ɗaya. Inda alƙur'ana kullu shay, komai da ka sani ina nan a alƙur'ani. Wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba ya nemi fahimta. In ka nemi fahimta a nan ba ka samu ba, ka nemi fahimta wani wuri, za su gane da kai. Fahiya la tukamu illa bittiba'i awamirillah. Shi tsarin za jama'a ba za su yi hukunci ba sai da bin tsarin Allah. Ai kuna kallo daga inda aka zauna barkatai, to ba abin da zai faru sai gaddama ba iyaka. An bar tsarin Allah. Ko mutum da shi da a'iliyan ne yana ce kaza kaza, sai su ce a'a, kaza dai kaza dai. Me isa aka yi kaza? Ce ai kaza ne kaza ne kaza ne ya janyo. Hatta ba su san yau istifhamu inkari ba. Mai isa yau kuka yi ɗimame? Ya ce ai saboda ka saba ɗimame kake ci. Ba za su iya fahimtar yau ba ka san ɗimame. Ina sauran kununka? Ko? Ba sa ganewa. Domin menene? An bar tsarin Allah, tsarin zamani ya ɓata mana rayuwa gaba ɗaya. Kuma ya dolantar da mutane. Ko dakatar da yaran yanzu nan za ku zauna? Nan wurin ne wurin wasan ku? Sai ce i saboda nan ma mu yi kaza kaza, ƙwallo muke yi ko menene muke, za su yi maka bayani su gamsar da kai. Wancan kuwa da aka jinsa nan ne wurin wasan ku? Kana waige irin waigen barazana kafin kiftawa da bismillah sun fashe auren. Zamani ya ɓata tsari. Kafirci ya dolantar da ƙwaƙwale, ya damalmala rai, ya ɓata zuciya. Ba fasaha, ba fahimta. Kuma ya hasabuna annahum yuhsinuna sun'a. A ganin su tsammani suke za su kullo abun alheri, kullum ba sa gani. Yuftanuna fi kulli amin marrati. Kullum aka yi yunkuri aka yi gaba baya ake dawowa, ba can saman ba, ba tsakiyan ba, ba guda gudan ba, baya ke yi. Kuma wanda ana tinkaho tsari tsari ayyo nizamin wala yanfa'u. Ko sannan idan aka tsara tsari wanda za ga ainihin aljima'i, nan ana maganan ƙasar ne gaba ɗaya. Wa huwa la tuqamu, jama'a ba za su yi shari'a ba illa bittiba'i awamirillahi. Dole sai an bi umarnin Allah. Hadisin mu na jiya ko khamsun bi khamsin. Muddin mutane ba su bi tsarin Allah ba, sai face kaza ya watsu a cikinsu. Wannan hadisi ya dace da cewa kullum mutum yana tare da shi, gashi ɗan kaɗan ko da Hausa ka riƙe. Khamsun bi khamsin. Siga ce ta koyarwa annabi ya fara fitar da ita.
Mutane ba su san wannan abin tsarin ba, iyakaci dai kaji ana faɗi ba ka ɗauka ma ilimi ne ba. In 10 da 10 ko 5 da 5. In kuka yi kaza to ga kaza, in kuka yi kaza ga kaza, kuma ga abun ana kallon shi ra'ayal ayn. Saboda haka nan sai da bin umurni. Wala yanfa'u fiha hadarul maut, tsoron mutuwa kuma baya amfani. Ha ina idan aka danno aka biyo tsarin Allah za a ci nasara, iyaka wasu za su mutu. Kuma in sun mutu ba wani abu ne ba, abin da ke nema an ci nasara, an ci nasara, to ba damuwa ga wanda suka mutu. Dalili suna aljanna, suna aljanna. Wannan wancan duniya suke nema, ku kuwa al'umman annabi lahira umarnin Allah kuke nema, wato kuna neman Allah yadda da ku ne kawai. Saboda kun san sakamakon yadda Allah, in Allah yadda da ku aljanna ce fa ta gama nuna ta ƙarshen. Yasa duk abun da kake yaddan Allah ne kake nema. Lokacin mutane su Allah kan matse bakin su su faɗi magana ma ba su san ma'ananta ba. Mai gyaran inji, ina ga maganar ta yi masa nauyi. Yana gyaran inji a kusa karewa sai aka ce masa nawa za mu ba ku a wannan aiki. Kaga a ƙa'ida shi kaɗai ne aikinsa, ba gayya aka yi ba, ballantana a ce zai yi kyauta. Da gayya aka yi ko gayya aka yi shi daban ne aka kira shi. Sai ce dama kuna da tambaya, idan kuka je gona nawa nawa ake biyan ku ne? Sai dan ice a'a ba a biyan mu, muna neman ladan Allah, Allah ne zai biya mu. Sai ce to ni ma wannan aikin gyaran da na yi a biya ni a can. Ni ma na san Allah na gani na, Allah na ji na, Allah na sane da inda nake, shi ya san gyaran da na yi. Allah kuma ina da ikon tunawa da ni ya tattara wannan ya sa min shi a fayil ɗina ba sai na gaya masa ba. Ina ma mutane su samu imani fahimta irin wannan. Wannan fa za a ce kada a masa mubala ce kai wannan fahimta ko da kakara ta yayi ya ta yi, don ita ce zallan musulunci. Kana nema ne duk abin da kake Allah yadda da kai, ita ma haka, su ma haka, mu ma haka, kai da an yi giri. Ba inda za a durfafa a duniya abun nan ya ƙi shiguwa, don shiguwa zai shiga, don za a shiga guri aka yi asara ba matsala ba ne ba. Kowa zai ci gaba da aiki, la yakunu yuqaddimu rijlan wa yu'akhiru ukhra. Za a da shi ne ko ba za a da shi ba, yana kallon wane mai yayi, wane ma mai yayi, wane bai zo ba mai ya faru, wane bai, in haka za ka yi za ka bar musulunci. Sai ka tsaya tsaka-tsaki. Kana yi za a zo a dinga ce maka ka yi a hankali fa, lamarin nan ba a gwaninta a masallacin nan, duk gwanintan ka wataran sai ka ga an sa wani, ai ka san masallacin ba na mutum ɗaya ne ba. Duk inda ka bullo kana da gudunmawa aka tabbatar da gudunmawanka da kake so ka ba, za a ce bismillah. In kana neman a ware ma naka ba ka son ka yi haɗaka da mutane, ka ce sha kuruminka zauna. Aiki na zuwa wata rana sai ce maka to ga aikin mutum ɗaya, ga aikin mutum ɗaya. In ko kana son ne ka shiga cikin jama'a, yi shirun ka nemi wuri ka zauna, ana nan. Wata rana sai ka ga kaman kai kaɗai ake roƙo, ba roƙon ka ake ba, ana gaya ma aikin Allah ya taso. Sai dai kada ka dinga tunanin ka ware kai na ka a yi a jama'a, yadullahi ma'al jama'a. Kamar yanzu misali ne a ce maka ana cikin karatu, ana cikin misali neman taimako, sai irin su Abbas ce bari su je su haɗa taimako a can, su Siddiqa su ce bari su haɗa taimakon su a can, Malam Yusuf mai nahawa ce bari haɗa taimakonsa a nan, Bishu Shehu yanzu su jaji ne masu karatun bari su haɗa taimakon su a can, Yusuf Leimanu ya ce bari haɗa taimakonsa a can, Awwal ya ce zai haɗa taimakonsa a can. Allah bai tare da mu. Allah ba zai yi wa wannan taimako albarka ba kwata-kwata.
Amma idan za a yi taimako a ɗauko a kawo shi nan. Shi kenan mu yi wannan yayi wannan yayi, in an gani laifi ne akwai kunya ka shiga aljanna. Ya ce maka, ya za ce maka Ibrahim tashi ka shiga aljanna, ka ce kai algarkawi bai shiga ba. Tun hidin kanka ciki tsulum. Kala ba shi bayan ka shiga ciki za ka ce tsohon can ma fa da za a kawo shi, tsohon can ne ma da za a kawo shi, a yi haƙuri da laifin da yake, amma bayan ka shiga. Duk da su sabai ba su haka, tunda an ce Usmanu dan Affan ga ɗaki kewaya, ya ce ba zan kewaya ba tunda na yi ba kewaya ba. Imani ya kai imani, in dai ɗaki ne na gan shi gashi ni ba zan kewaya shi ba. Sai ran da annabi ya zo in kewaya, in kewaya tare da shi. Har mutane ma suka yi zaton suna ce ka Allah ya sa Usmanu yana can ya kewaya ɗakin Allah yanzu shi. Sannan ce ba ana zaton zai kewaya ban kewaya ba. Ilimi ne. Yadullahi ma'al jama'a. Kaka duba ko ta wajen wannan. To saboda kanan wannan an aka shi ƙarshe wannan wanda aka fitar ɗin nan zai ƙare da ƙungiya. Masu shara, shara aka sa ku, ba a ta ce muku tara taimako ba. Ba aiki aka ɗora maku ba. In an yi misalin maganan aiki kuna son aiki, to lokacin aiki sai ku ce to Allah mun samu wani aiki zan yi. Amma ba a matsayin jama'a ba. Ka ce wane kawo kaza, wane kawo kaza, mu haɗa mu sayo. Sam. Yadullahi lam yakun ma ha'ula'i. A taro a yi shi gaba ɗaya. In misali ko kuma shugaba ya kan ce to kai za ka yi kai wannan kai kaɗai to zo ka yi, amma zai baka wala abu. Ba kuma tattarin su muka ba su Yusuf a mota an juye taki ne gaba ɗaya wani makale. Kusan can suka wuni sai da kawai gari aka yi birin da aka tura musu. Kuma aiki suke bil haƙƙi. Kowa ya yi gobe ga aikin ba daɗi. Yadullahi ma'al jama'a. Ɗalibai ku daina tunanin bari in ware in yi kaza. Wanda duk iware man shazza shazza fin nar. Kuma ba zai ci nasara ba, da ma shazza fin nar zai ci nasara, bai ci nasara abin da yake. Wannan kakale ne na buɗe wata ƙungiya daga nan in zama shugabanta. Shikenan mu muka fi kawo da yawa, mu muke to yanzu kaga tun da ku ne da ɗalibai ko kuka fi kawowa da yawa kenan masallaci naku ne. Ko ba wannan ne manufanka ba, shine asalin shaiɗan ya saka ma shine manufanka.
Aji kamar ka kira gida ne, kamar misali a waje, irin waje su shirya su ba da su kawo.
Oh, na waje can? Eh, wannan ba tun da na waje na ai ba yan cikin. Ai wannan kaga an koma kamar misalin baka gane wannan karatun ba, kaga ai fardi sai jama'i. Kaga daga fardi sai aka yi a'ila, a'ila ce. Sai aka ce shikenan ga awwala angon Ma'azu. Ya ji labari ana yin 10,000 10,000, sai ya ce to mu anguwan Ma'azu muna da nisa, ba kowa zai iya kawo 10,000 sa ba, amma ga sunayen 'yan 10,000 10,000. Can Ismaila na gasa sai ce to bari tara Ibn Hanbal, bari mu tara 10,000 10,000 na za mu kai shi Kinkino. Ai wannan ya haɗa ya ɗauko ya kawo, aka ga jama'i ne shi kaɗai ke rayuwa. Amma ba na nan ba. A can wurinsa dole shugaba ne. Can mai yake da suna, gashi da suna yau, mai yake da Mansur. Can a masallaci ce to ai 10,000 10,000. Gashi 10,000 10,000 da ake Kinkino ɗin bari mu haɗa namu. Wannan babu laifi an yi haka. Kaga an koma jama'a a'iliya ce amma ba jama'i ba. Iyalai ne, iyalan wane, iyalan wane, iyalan wane za a yi haka. Ba wannan yin wudi da iyaye yana da ‘ya'yana da wane ne dina. Wannan shi ne. In an yi haka al'amura za su miƙe. Idan ku ba a yi haka ba, kana ga ba sai an yi haka ba, ina tabbatar ma ko ba daɗe ko ba jima inda kake shugabanci sai ya zama tsiya a gare ka. Bihi sunnatullahi la tajidu li sunnatillahi tabdila, ko walan tajida li sunnatillahi tabdila.
Saboda karan wannan in an tashi dai magana an riga an shiga can ciki, ainihin la yanfa'u fiha hadar al-maut wala tujlabu bil amani. Kamar mu kwana wannan kalma je to yanzu karatunmu ya isa yau. Ba a ainihin samar da wannan jama'a da surutu, ba laccoci ba ne ba, a dinga ɗan ɗasa lacca, a ɗan ɗasa daura, a ɗan ɗasa wa'azi, a tafi ana kuka ana buga kai a bango, ba zai ci nasara ba. Sai da aiki. Ba ka gani annabi da lacca ya kama duniya, da wa'azi ya kama duniya, da ƙissoshi ya kama duniya. Allah ma tirenin da ya bashi tun tashin farko aka ce masa ikra, ba ikra ba, lokaci ina tarbiya fardiyya, ka yi karatu. Aka ba shi aya 5 akan ya tsaya yi karatu. To kaga duk mai bin sa sai ya kama karatu. Amma duk jama'an da za su kare samina, wa'azi, gari kaza, ana gari kaza, garari ne ai a gama. Mutuwa ta zo, ma ka waye gari ka Allah ta gana bil amsi. Ai yanzu ba za ka ce Abubakar gobe ka Allah ta gana bil amsi ba. Duk ba irin da abin da ya koya mana ne muke zama muwa muna tara kuna cewa gashi kaza kaza gashi kaza kaza. Amma wa'azinsa ba mu riƙe ba. Kuma mu tara ku ce kaza gashi kaza kaza, wani abu ma daga baya mu ji wannan mu gano shi daga wannan waje, wannan menene an zauna a gaban nashi lokacin ai karatu a gaban ka ba gane komai ba, amma ka koma daga baya ka dinga tuna an ce ku kaza a nan, an ce ku kaza a nan, an ce ku kaza a nan. Kana ganin kaman baka gane ba, yau gashi kai ake tambaya wai saboda rashin malamai. To wannan ya ishe mu mu gano karatu in dai da'awa za a yi mai cin nasara ba da surutu za a yi ta ba, ba da mitin ba. A duba gini da ifi tsada, a kama wurin, a tattauna, a kawo kayan shayi, a kawo jusa-jusa, a kawo mai ike da suna biskit, kayan ci da marmari a kawo saboda a samar da mafuta. Ba a yin ta a can, ana yin ta ne mafuta da jiki ake yin ta. Wanne annabi ne ya yi mulkin da ya kai mulki ba tare da jikinsa ba? Ka dubo dai to mai gidanmu, na ga ishe ka waye Muhammadu Rasulullahi, me ba da shi aka yi ba? Ko yau muna maganan karatun ina suwar me hayatu sahaba ne ko suwar ba annabi da ya tashi ba, ana cikin yaƙi shi ke duk fikirarsa fikiran yaƙin ne. Ina zaune ana abu na ya ce kai, ya ji a jikinsa wani abu ya auku, amma wa zai leƙo masa? Yace jama'a akwai wani abu na gudanawa, waye zai je ya gano mana me yake gudanawa? Yana da aljanna. Ba waye haka ba ne ba bajam. To waye haka? Waye zai je? Aka yi sau uku, ga duhu, ga iska, ga sanyi, ga babu kaya, ba kamar yanzu ne ba ka sa ka rufe kanka, ka rufe wane ne, safan hannu, safan kafa, kwaɗe ɗin takalmi, ga wani kaya inda aka yi ajiye alburusai, ga wani ne babu, daga shi mutum daga shi sai gyautu. Ka dubi iskar nan, ko gona aka kwana da kai sai gyautu yaya. Ka ɗan jarraba in dare yayi ka nemi kaya kasa can in ƙwaya ɓoye. Ya fita ina bin sahu sahu, kai waye na ce wani ne, kai kuma fa to wani ne, wani ne. Yace wallahi da na ji shi ina wuri na na daɗa lafewa a ƙasa, don na san aka gano ni ni za a tura. Ya tafi ga ɗan dodo ce kai waye nan, idan da ɗan yin ƙasa kaman bai ji ba, ce wa me yake da suna Huzaifa ne, Huzaifa kai ne? Ce to ne Huzaifa, ce ni dai Huzaifa. To tashi. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umarnin annabi dole ne abi, ko da a bakin ranka. Ita akwai wani kishin kishin na faruwa cikin mutanen na zo ka je ka gano mana. Annabi ya sa shi a gaba ya ɗaga ya masa du'a'i ɗaya, ya ƙaro, ya ƙara, ya ƙara, ya ce wallahi sai da ji gaba ɗaya ban jin sanyi.
Ba na jin tsoron wani mahaloki a duniya a yanzu. Kowaye za mu yi aron gama da shi. Daga nan ce zo ka je ka leƙo mana. Annabi ya san abun ɗin da ya gan shi, kai dawo zo. Ka dafa kai wani abu sai abun da aka saka. Kar ka je ka daɗa ko ka rage. Ka je baya baya ka gudo ka dawo, ko ka je ka samu wani ka kashe. Ba a sa ka ba. Ka gano aka ce. Yace sam'an wa ta'an ya Rasulullah. Ya dauna ya tafi ya sulala, iska na bugu, wane ne na bugu. Malam sai da ya shiga cikinsu ya zama kaman ɗaya daga cikinsu. To shi da bai jin sanyi? Ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, sai da ya zama ga shi ga komanda gaba ɗaya. Janar ɗin. Ya gaishe sai yana jawabi, zai yi wa mutane jawabi na kusa, kwamandoji su yaɗa maganar ɗin. Ainihin shi ba ya matso. Dokar farko, ku yi hattara. Zai iya yiwa a wannan iskar da wannan sanyin da wannan duhun mutanen Muhammadu su salalo. Sai iji ga ko mutumin Muhammadu a ciki. Amma bai bayyana kansa ba. Ya lafe, ya share, ya dake. Ba a tura ri'ididu. Ita mu roƙi Allah ka raba mu da tsoro. Da ya duba ya ce to kowa ya nemi dan uwansa. Ya riƙe na kusa da shi tukuna a fara screening ɗin daga nan. Ya ga wani ce a sa waye wannan, kai ne waye? Ce ni ne wane dan wane kabila kaza. Ce to mun tsayawa mu nan. Kaga shi ya fi ƙarfin ya faɗi nashi. Wata fasaha, mu tsaya nan. Kaga zai yi waige waige yanzu da kyau. Yana neman mai bin Muhammadu ne shi ma. Yace to yanzu kun gani abinci ya ƙare. Menene ya ƙare? Kun ga kuma tafiyan mu. Mutanen nan ba za a yi kaza ba. Wance hauka bayan raƙumi. Shikenan. Shi kuwa ma ije juya. Yace wallahi in ban da ba dan annabi ya ce ka wani ba da na ɗauke shi da kibiya. Amma an ce ka in yi komai. Dama ta saba kibiyarsa ba za ta kuskure shi ba. Kuma zai harbe shi a inda zai mutu har lahira. Mutumin da ya zo zai kashe annabi Muhammad, abin da kawo shi kenan fa. Amma an ce a bashi. Kullum bin shugaba ba bin ka ake bi ba, ba duk shugaban ne muke ba. Ɗaya ne zai yi shugabanci. Abu na yi ma daɗi ko bai ma daɗi ban yi ce kaza dole zaka bi shi, kuma ka bi shi da ikhlasi, kuma za ka yi aiki yadda maganarsa za ta ci nasara, ba za ka dinga bi ba in an gama abin ya ce dama na gaya ma. Wannan ba aboki ne ba. Irin wani ya ce Allah ta'ala ka cire su a cikin mu. Yar ƙungiyar mu ba ta da ƙarfi. Wanda ina taimakon ka a matsayin ya ce kai kaza ka ƙi, dama ya gaya ma, ya za a yi abin ya rushe. Kamar za ka ce idan wani baka wata shawara ba wacce kake ba, to kar ka sa shi shugabanci. Don in ya je wannan aduwu kalladudu, ba yadda za a yi karyo ya taimaki magananka. Sai wanda za ka ce masa zo ka je ka yi kaza, ya ce sam'an wata'a, ya nemi dubarun aiwatar da magananka. Amma ba wanda zai duba ce bai kamata ba, da kamata yi ai kaza, kamata yi kaza. Ka taɓa jin an ce kamata yi kaza an bi? Lokacin da annabi ya mutu, ai ca suka ce a janye yaƙin Usama. Mu uzamin sabbai suka ce janye wa bukar ce ba za a janye ba. Kawai idan ka tashi kana shugaba za ka yi kaza, ka yi wannan abu. Sai dai in ka ga muzami to wasifa ta ganka, za ka zama wani Aliyu ibn Abi Talib. Ko ya fashe ma hannu, Allah ya jarabce ka da jama'a marasa tarbiyya, marasa imani, marasa sanin Allah, marasa sanin addinin musulunci. Kawai za ka ce sama wata'a, ka aikata kafin ka nemi bayani. To saboda haka nan la tujlabu bil amani, ba a janyo shugabanci a yi mu'amala da jama'a, a jagorance su, a ɗora su kan inda za a ɗora su da surutu. Labudda min al'amali. Wannan bil jawarihi, sannan bil qulubi ko qabala al jawarihi al qulub. Daga nan abun da zai fito fili kuma kowa da irin abun da zai yi, kuɗi da irin kuɗi da zai ba da, Ƙarfi da irin wanda zai ba da ƙarfi, a'a, fasaha da waye, duka kowa dai zo da abin da ke hannunsa. An gama tsarawa, shugabanci ya riga ya tafi. Amma a inda a ce aka warwatse, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, in aka ce ai kaza, to ai yadullahi ma'al jama'a. Ala sabili misali, ba ku ga majamu'a majamu'a ba. Duk inda muka durfafa sai gani Allah ya yi aikin. Duk inda muka durfafa sai gani kai aikin nan karewa zai ba mai da hankali ba. Wani abu ya same ka ce bari in je yin fitsari, kafin ka je ka yi fitsarin ka dawo sai dai ka neme su nesa. To me tsammanin ka da za a samu cikakken irin wannan biyayya, cikakken irin wannan tsari, cikakken irin wannan malam, ba inda za mu durfafa mu dawo baya, babu shi. Wa innama tuhazu, ko misalin aka ce security sun shigo cikin ku daga gwamnati ta ƙasa ko ta jiha ko ta ƙasashen waje, abin da suke kallo ɗa'anku, ya za a fasa ku? To ba ga hanya yayyen mu ba, mu za mu ce iyayenku. Da aka duba ga yadda Izala take tafiya tana barazana, lokaci guda aka raba ta. Daga waye gari nan wannan zai ce kaza, je ƙarya ne, ba haka ba ne ba, kaza kaza ne. A cikin ƙungiya za a gani yaran wannan na neman yaran wancan, zai musu, za su musu duka. To ina jama'a? Jama'a ta watse. Sai dai Allah ya kawo na agaji. Wa innama tuhazu bil jiddi, isma'u, ana samun abun ne da ƙoƙari. Bai wannan shine asbabu. Sauran imani da Allah na nan, ana samun duk abun da za a samu da aiki tukuru. Maganan yara ba ɗan kallo. Hey, ɗan kallo ko du'a'inka ba a buƙata. Ka bar du'a'in ka gani za a yi wannan lamarin. Ka zo mu yi da kai, wanda ya aiki tukuru da jikinsa ce yi mana du'a'i. Mai aiki da kuɗinsa mu ce yi mana du'a'i. Mai aiki da kaza mu ce yi mana du'a'i, tunda Allah na son ka, ga alama kana aiki tukuru a sarari ya gaya mana. Baya barin mutumin banza yi masa aiki. Baya barinsa. Duk wanda kaga ya fita ranar aiki bai buƙata ya aiki saboda tsoro ko lalace ko sai Allah bai yarda da shi ba. Alama ne. Wasidiqul azmi, da kyakkyawar himma, wal istislami, da ba da rayuwan gaba ɗaya bai da nashi li awamirillahi. Shine to kaga wannan karatu ne mai yawa. Kila da sharhi za a ware a yi masa sharhi, in aka tashi sharhin sharhi, dalilan da za a zuba a nan da misalai da za a buga a nan, ai kuma sai abin da Ali ya yi. To don haka nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala kai Allah ya saka malam da alheri. Eh. Fa bada'a bi qissati, sai ya faro da wani labari. Tufidu anna al-hadara, tsoro, min al-mauti la yutilu al-hayata. Tsoron mutuwa bai kawo tsawon rai. Ba kamar yanzu misalin ana maganar noma, noma a je daji a yi noma, mu je gefe gefe ma noma ce sai kana cikin haɗari. In ka ce za ka je ka yi noma, matan ka su fara kuka, ƴaƴan ka su fara kuka, za ka halaka, za a kashe ka, za a kashe ka. Zauna nan ba ka ganin a gidanku akwai wanda ya mutu. Akwai wanda na san duk ran da ya shiga mota ya tafi daji, ya tafi nan nan kusan ya tafi, malam iyalansa za su kwana nan nan da tsoro, bai kwana dai a can. Wuni in an je kullum duk inda je sai dai ga ana kuka, ana tsoro, yanzu za ka tafi abin nan, to yanzu in suka kama kafa, to yanzu ba ka ganin abin da ya samu malam din naku, dubi kaza, dubi kaza, dubi kaza. Ɗan uwan shi da ya tashi mutuwa akan tebur ya mutu. Tunda da in ka ji ana maganan walsa lahiya ne, an kawo masa ya karya, ga maganinsa zai haɗe na ulsa, ina riƙe da kofin da maganin gaba ɗaya nan ya lafe akan tebur. To ina hadarar mauti? Kwana ne kai zaka kalla ka duba ila dubarun ka nan wurin zaka iya sutalewa, akwai dubarun da ka shirya zaka bulle kaza, zaka aikata kaza, kana da menene, ka dinga neman dubarun ka da dubarun mutane duka haɗa. In kwana ya ƙare ka shiga hannu. In kuma kwana na nan ka gama a gama zagaye-zagaye ɗin, sai dai a nuna ka da yatsa ce mugun allajin can ya ƙi kamuwa.
Wani ko zai maka ji kawai ran nan zuciyarka bata baka wai ka fasa zuwa, sai ka ji an yi barna kuran nan. To saboda haka dan tsoron mutuwa bai kawo tsawon rai. Bai kawo tsawon rai. Hadar al-maut la yutilu al-hayata. To wannan kenan ga ayoyi. Ayan nan dai ta 243, thumma bada'a min huna ila akhir sura. Daga nan aka fara ba da trend ɗin yadda za a gudanar da al'umma har zuwa ƙarshen surar. Kuma wannan ko ina nuna wani abu in ka duba da kyau, ko da yake gila bala zai mana maganar nan ba, kada yi maganganun duka na ciki. Bar kowane ya yi shi a wurinsa. In Allah ya tunatar da ni na faɗi abu da nake so a wurin. Bada min huna ila akhir sura fi amali tartibil iqtisadi. Isma'u. Na wajen aikin tattalin arziki. Ba Kalmas ne son tattalin arziki ba. Ba Bulgit ne son tattalin arziki ba. Tattalin arziki na hannun Muhammadu Rasulullah. Tattalin arziki bai albarka na cikin Alƙur'ani. In ka biyan kyan sai dai ka ci riba, sai dai kai sata, sai dai kai fashi. Amma ka zo ga tattalin arziki na musulunci. Saboda haka nan fi amali tartibil iqtisadi min bina'il muduni, na gina birane. Sai a duba mai gari yake buƙata, mai yake nema, gina shi da ilimi, gina shi da jama'a, gina shi da gine-gine, gina shi da tsari irin na addini, gina shi da tarbiyya. Wa siyasatiha, da gudanar da mulki. Wa tijaratiha, da fatauci, yadda za a kai a sayar, a ci riba, a fitar, a kawo. Faƙala alam tara, hadha istifhamu ta'ajjub. Ba abun mamaki, yanzu har yanzu kai baka gano ba. Bacci kake komai? Kowa ya gani sai kai kadai. Mamaki. Wata shuwiƙun da zaburarwa ɗokin ka leko ina wurin yake, me ake so in gano. Wata shuwiƙun ilal istima'i, zuwa ga sauraron ma ba'adahu, ma ba'da alam tara. Ai alam ko yatanabba ilmuka, yanzu kai har yanzu baka gane ba, iliminka bai faɗakar da kai ba. Zuwa ina ya Allah? Ila alladhina kharaju min diyarihim, zuwa wurin mutanen nan da suka fita daga ƙasansu. Da an ga dugu-dugu hijira, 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 hijira. Bari mu gudu mu koma Kano. To Kano ka zama bala'i da ke ciki. Magana hijira ba ta taso ba, ko tsaya duniya ta Allah ce, duniya ta musulmi ce. In diyarihim wa hum ulufun, suna dubbannai. Ana arba'atu, 4,000 ne. Ka san ko 4,000 da yawa. Ko? Muna ƙirga kafin mu kai 400 da 240 ɗin yadda muka gaji da ƙirga. Kai har yanzu ba su kare ba. Sannan muka dawo cikin na binni. To yaya da 4,000 ne? Aw samaniyatun, ko 8,000. Ka so ko duk inda aka ce an tsara mutum 8,000, tsarin ya tsaro da goyon bayan waɗanda ake aikin ɗin. Haba malam. Sai dai mu dinga zuwa gona gona ko. Yau muna gonan yamma, gobe muna gonan gabas, gata muna gonan arewa arewa, ai za mu samu gonan kudu kudu ma. Amfanin gona ko sai dai tireloli su dinga shigowa, su dinga shigowa. Allah ka ba mu masu amana. Duk matsalan abin da ke damun marasa amana. Duk kowa ya yadda Allah ne zai biya shi. Tun masu ‘yan maganganun can wanda suka samo tarbiyyarsu daga Aristo, tarbiyyarsu daga Aflaton, tarbiyyarsu irin ta Bulgit. Ya zai yi kuɗi? Idan ya kashe muku wa'annan gaba ɗaya za ku ba shi kuɗi ce to shi kenan ku zaman ku za su mutu kwanan nan.
Da Yahudu ba kirkiri aka ƙirga aka kirkira wata allura ba, idan ka mutu ba ruwan shi, haka aka ce a rubuce a kwalin. Na tambayi dan uwana, na ce masa wai kai al'amarin maganin nan ne yake, ina ɗaya daga cikin shugabannin. Ita za ji aikin haka. Na ce ice to malam alluran nan nake tsoro. Na ce kai ma kana tsoronta, akwai haɗari ne? Ice malam akwai haɗari. To menene alaman haɗarin? Ice malam cewa aka ce a jikin kwalin in wani abu ya same ka ba ruwan kamfani. Eh to kuma kuke tursasa mutane kuna ba su. Amma ban iya gaya masa wannan ba. Gaskiya ban ce masa ba, amma zan iya gaya masa. To yanzu kai neman kuɗi iri na Bulgit, ai bi isa neman kuɗi. Ka halaka ɗan uwanka don ka samu kuɗi. Ka ƙirƙira ciwo saboda ka san yadda za a yi kan ninka kuɗinka. 8000 au 10,000 aqwalu au 30, ana ga sun kai mutum 30 ma kai 30,000, au 40 ko dai 40,000. Kaga wannan akwai labari, ya kamata duk musulmi ya san wannan labari. Kuma ya san labarin da neman ilimi da ilimin sirrin da ke cikin wannan labari. Ba kawai an yi labari an yi kaza ba ka ce Allah da iko ike kai wa'annan mutane, kana ta'aliki mara amfani. Ko ta'aliki zaka ya kamata ka kawo ta'aliki mai ba da amfani, ba ta'alikin ƙaryatawa ba. Akwai wani ta'alikin sai inda zai yi magana to zai ƙaryata magana ne. Wani na nan aikinsa kenan ta'alikinsa ga kuskure a ciki, kar ku yadda da wannan magana kaza, ko bai ce haka ba, tambayar da zai tambaya ne na matsayin wannan abun bai yadda da shi ba, da tambaya ne na neman ƙarin bayani ko tambayar menene hikiman haka, kila ana iya ce maka ban sani ba, wakila kuma a gaɗa maka abin da tunaninka bai kai kai ba. Aw 40 aw 70 alfan, ko ma sun kai 70,000. Maganganu ne dai da yawa ga hashiya nan ko. Akhraj al-hakim fil mustadrak a hadisi 3113 an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kanu 4000. Magana na nawa ne kenan? Ah, sala. Idan na farko na arba'atu, ah kai da gaske ne 4000. Kharaju firaran min at-ta'un, sun fita gudu daga corona. Hato ta'unu annoba wacce ta gaske ce, wannan kuta ta ƙarya ce. Suka fita gari suna gudun annoba. Wa qalu na'ati aradan laysa fiha mautu, za mu tafi ƙasan da ba mutuwa a cikinta. A'a, babu wannan annoban a can, tunda ana jin labari wannan annoba ba ta kai can ba. Nan kuwa a wurin janaza ma wani sai bingire ya mutu, wancan ana tafiya ya mutu, wani ya mutu da daddare, wasu da rana, wasu a asibiti, likitan ma ya mutu, nasu suna ta mutuwa. Kaga wannan ainihin ita ce annoba, amma a gari kaza babu irin wannan, mu gudu mu koma can. Ba suna nufin kwata-kwata inda babu mutuwa ba, ba wata al'umma face ta san ana mutuwa. Daga na'ati ardan laysa fiha mau. Fa qala lahum Allahu azza wa jalla, sai Allah ce mutu. Kai ce to ku mutu. Mutuwa kuke jin tsoro, to ku mutu. Allah sai mutuwa ai. Amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. Saboda kada mutu kamar kunna ai, ku mutu. Famatu, suka mutu kuma. Wannan magana an yi ta a wannan duniya. Wannan hikaya an yi ta a wannan duniya, kuma ƙabilar da aka yi a cikinta Banu Isra'ila. Famatu. Famarra bihim nabiyyu, sai wani annabi ya zo ya wuce su. Tunda kaga a lokacin ana jin labarin juna. Fasa Allah an yi huyyahu. Tunda kamar yanzu ai muna jin labarin me yake faruwa a Zamfara, me yake faruwa a Niger, me yake faruwa a kaza, ko da babu gidan rediyo muna ji. Ai an yi kaza, ai an yi kaza. Saboda kadan ga wasu mutane sun gudu ga abun da ya same su. Kaga annabi mai zai hana masa je wurin? In an yi ambaliya wani kan je gane wa kansa, to wannan annabi da ya je kansu sai iroke Allah Tabaraka wa ta'ala an yi huyahum fa ahyahum.
Wanda wannan ai ana ya roƙi Allah, Allah ya raya mutane. An yi ga Annabi Musa ko wanda suka tafi ɗin nan wa 70 rajul, waktara Musa 70 rajul, wanda muka yi karatu da mata tsakanin Juma'a. Ai kaga sun rayu da suka yi wa Allah giggiwa, take Allah ya daka musu tsawa, suka mutu murus. Annabi Musa ya fara jin tsoro, ina kuka, Allah da tun daga gida ka kashe su, yanzu ma mun gama matsalan Samiri bata gama karewa ba, gashi yanzu wa'annan zababbun tsofaffi sun mutu, Allah za ka kashe mu saboda aikin wawaye, ni ma kai na da'awata za ta shiga matsala. Allah ya raya su, amma ba wa'annan ne ba, wa'ancan ne. To ma wannan an roƙi Allah ya raya su, tunda Allah kan yi haka. Fahimul ladina qala Allah azza wa jalla, su ne ainihin wanda Allah yake ce wahum ulufun. Kaga yasa aka ce maganan ƙarshe wajen mutum nawa? 70,000 ulufun hadara al-maut. Wa qala sahibul hidayati al-muwahhidina, ainihin shafi zai zama 49, al-ulufu jam'u kasara, jam'in yawa ne, dubun dubata ko wannan dubbannin ake kirgawa. Wa mabda'uhu ba'da al-asharati, mafaransa sama da 10, sai an yi asharatu za a koma dubun dubata. Falidhal asahu, don haka magana mafi inganci fil aqwali as-salasatu al-akhira, ukun can na ƙarshe ko wani suke ga can ukun ƙarshe kafin mu ga ai kun riga kun karanta a nan, 30 aw 40 aw 70 alfan. Da na so a ce da yadda zan yi ɓoye shi ba ku gan shi ba, sai kun sha caka caka tukuna sannan ku gan shi. To Allah ya riga ya abu nan kuma ya tsinka yadda ku wurin. Kai sa ka yi nazari yana da kyau. Duk tabbayar da za ka je tana nan ina ne ce su ne wa'annan. Nan mu koma ciki inda muka taso. Sun fita ne hazaral mau, mafa'ulun lahu kenan, wanda saboda shi ne wahum qaumu min bani Isra'ila, jama'a ne daga banu Isra'ila. Banu Isra'ila suna da mummunan tarihi, saboda duk inda suke za ka same su mugaye ne, za ka same su lamarin su wayo ne. Shi kuwa mai wayo, tsuntsu bai wayo, ha mai tarko a wuya yake kama shi. Mai wayo haka mai wayon Annabi Muhammadu. Na kan ce muku matasa ku yi hattara, ku daina maganan wayo. Wallahi muna da wani yaro a cikin masallacin nan, sai da na ce masa gaskiya wannan aikin yadda na sa aka gaya masa, ban san ko dan ni da kaina nake son gaya masa ka ije aikin nan. Na ce masa ka ije, ban bukatansa. Yaro ne matashi, kuma yaro na ne ma. Na ce masa wane ka gaya wane ka ije aikin nan, saboda ina jin nauyin baban shi, ina jin nauyin in ci masa mutunci. Zai je aiki ya yi ɗamara, ya sa wasu kayan irin na sanyi ɗin nan, ya samu ɗamara ya ɗamara, ya nemi hular sanyi ya sa, kai da ganin sa kaga dakari. Amma yaro na je ya dawo ba zai aiki ba. Yaro ne bai fi shekara 10 ba, amma in ya ɓalli masara guda ɗaya sai dai ice a kawo isa a ciki. Dan shekara 10. Ai irin wannan misalin, irin wannan ake ka ɓalli masara ka ce a kawo a sa, irin su Alhaji Bature ne yana nan ko? Ka gani ba za ka ce Alhaji Bature ɗauki buhu kai ba. Ko? Zuwan sa mu gan shi a wurin kawai isa ce. Ina yawo haka da yan sandansa yana tokarawa, in ya ɓalla ka rugo da gudu samin a wannan buhun. Allah ya saka da alheri. Tara min a nan ma in na zo zan dawo in ɗiba. In ka kai ka zagayo ta inda yake, yaya an tara min? Shi ke nan ɗiba ya sa, amma yaro ne ƙarami fa, amma wai sai dai ce sai dai a bashi tara. Haba. Me yake da suna kifi na ganin ka mai jar koma. Inda ya ƙara ɓata min sai na ce masa to yanzu na bari in haɗa shi da waɗanda majamu'an da na san za su sarrafa min shi. Da na haɗa shi da sosai isulale ya tsere ɓat.
Ban ƙara ganin sa ba, ya ce to kan ƙara ganin sa gona. Banda bukatan aikinsa. Wa ma hiya min al-ghafilina bi ba'id. In kana son za ka yi aiki, ka biyo mu, ka biyo mu. Mun san ka gaji, mun san baka saba ba, duk za mu iya bi baka abin da cewa ne a ai wannan ka san halinsa. Ta baki sai Allah ne suka ce kiwon falo ne. Amma yara ba sa san wannan suna. Shi kiwon falo ne, a raga masa wannan, a raga masa, ce to shi kenan an gama. A je min shi a majamu'a. In Allah ya da in ya warware, zai warware. Training ne za a bashi, zai zama mutum kwanan nan. To amma sun wayo. Ce kai ba za ka yi ba, ka ɗauki guda ɗaya ka dinga yawo a tsakiyar mutane. In ɓaran masara na, in ya ɗauki guda ɗaya dinga ba da labari, yana murmusawa da hannu ɗaya na ba da labari. Ga abun ɓara ma ba zai ɗauki abun ɓaran ba, a shi babba ne ya dai dinga marmasawa da hannunsa guda ɗaya na ba da labari. Kowa na duk wanda misalin an ce baka ana ɓara, kana ganin mutumin kirki ta nan, in ka gan shi ya ƙi neman buhunsa. A'a, sai dai samu naku ya zuba. In tafiyarsa ta zai tashi ya tafi. Shi haba wala mai wayo. Allahn da ya baka irin wannan dabara ya ba da irinta wa waninka. Zai iya yiwuwa ba kila dabarar da ba waninka ta fi taka yawa. In za ka yi aiki, ka yi aiki iya ƙarfinka, la yukallifu Allahu nafsan illa was'aha. Amma kai mai dabara, ka zo shafawa kanka ruwa, idan kana yi kai, idan ba ka zo ba dole ba ne ba. Ba dole, bai ma kai fardu kifa'i ba. Bai kai kifa'i ba, balle zama ainu. To wa'annan jama'a qaumu bani Isra'ila. To suna da tarihohi marasa kyau wanda suke na rashin mutuncinsu. Waqa'a ta'una bi biladihim, nan annoba ta faɗa a garinsu. Fafarru, suka kama gudu. Bayan akwai doka na ciki ka fita, na waje ka shiga. Ba shi kenan ba wannan, amma su suna cike suka fita. Duk da banu Isra'ila ne, sun yi karo da shari'ar musulunci. Akwai na haro arshadana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabinmu, shugaban annabawa gaba ɗaya, ya shiryatar da mu ila ma sanafa'aluhu, za mu aikata shi, idza waqa'a ta'unu bi baldatin min buldan min al buldan, idan annoba ta fada a ƙasa daga cikin ƙasashe. Wa dhalika fima akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 5728. Muslim ma ya fitar da hadisin na 2218 min hadisi Usama ibn Zaid radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه رضي الله عنهما, daga manzon Allah qala: idza sami'tum bit-ta'un, idan kun ji labarin annoba, fi ardin, fala tadkhuluha, kada ku shiga. Wa idza waqa bi ardin, in tafada a ƙasa, wa antum fiha, fala takhruju minha. Wannan shi kenan, ku rungume kaddara. Wakila aka ce inna haula ilqaw, wa'annan mutane da aya ke magana, da ahum malikuhu ilal jihadi, wato sarkinsu ya neme su zuwa jihadi, su tashi su kare addininsu, su kare al'ummansu, su kare gonakansu, su kare ƙasarsu. Faharabu, suka tsere. To ba za su yaƙi ba, ba za su fita aiki ba. Min wajhi aduwwihim hadar al-mauti. Nan akwai wani ruwayan haka: wal firaru fi yawmi zafi kabira. Gudu ranan yaƙi a filin yaƙi babban zunubi ne, dan idan mutum ya gudu daga yaƙi ba a masa gafara, sai dai ya tuba. Kabiratun min al-kaba'iri, ka gudu daga ranan yaƙi. Kada ka ce Allah ya kiyaye. Na'am, ka ce Allah ya kiyaye din, amin, amma kada ka gudu daga aiki. Banda haɗari da za ka shiga, ɗan aikin da muke ba fara aiki ba, za da yi aiki nan gaba wanda tsawon rai.
Saboda haka nan da ya ce ka bari ka gudu, ka je ka samu wani kwazazzabo ka kwanta ka yi bacci, inda tsautsayi wata masifa ta faɗa ma. Don da misali za ka gani ai wani lokaci idan mutane suka tada lalata, ba ma ko za su yaba ga ƙananan yara barkatai, in suka tashi suka ɗauki guda ɗaya, sai dai ku ji labari ana waya. To ga wani dai a hannunmu. Don haka wannan wane muna ciyar da shi, muna shayar da shi, babban mutum ne, sai kun ba mu miliyan kaza. Kamar yadda suka yi wata jatuba sai ai mu uwar mu ce, mu muna santa, muna ciyar da ita, muna shayar da ita. To daga nan kai matsiyaci idan ba za ka zo ka karɓe ta ba, ba ka santa, to mu muna santa. To ashe kenan ya kamata in za ku je ku sanar da in an gaya muku magana ku bi, ko da babu komai ku saba da wannan irin abun ɗin. Ko da wani abu ya gito, duk gito a banza ba wanda ya taba. Kowa ina tsamtsam, kowa ina cap cap, kowa ina faɗake, kowa ina abin nan. Hin bai mai da hankali ba shi abun igito ɗin da igito, maimakon ya ji mana mu mu ji masa. Mu cafkar mu ɗaure da hannu da igiya. Mu miƙa wa 'yan sanda. To saboda haka nan ana buƙatan ka ji magana, ka dinga jin magana, ba a san ran da za ta ɓace ma ba, kila bayan rayuwa ma ta ƙare za ka ce ka, amma abun da aka koya mana ya min amfani. Ba komai yanzu, wuri lafiya lau yake. To amma a ce kana zaɗina wani je laɓaɓa laɓaɓa ya same ka a kwazazzabo. Kana bacci, sauna mun sha baro yara a daji. Lokacin da ake zauna yamma duk maganganun da ake kawai da ya aiki ya gaji kawai sai ya tafi gindin bishiya ya kwance shi. Har mota ta tafi yana bacci, aka yi hon, aka yi hon, shiru malam. Daga baya dawo da kyar amma fa ya kofi. To saboda haka nan kada ka kuskura ka fita sai da izinin shugabanku. Lokacin shugabannin babu a kusa kusa, kaga fa'idan majamu'a. Zan fita, kaga majamu'a ka shugabanku bai yadda a ce ku dawo gida bai ga nashi ba. Don in tafiya ta yi tafiya ma shugaban nan ya fara shugabanci daga can sai ya dawo gida. Ya dawo gida mutum nawa aka baka? Bakwai na suke ga su. Shi kenan an gama, kuna iya tafiya gida abinku. Kai ma abin nan ce ni gani ganawa kaza kaza. Ni gani yaro ɗaya ya koma gida lokaci kaza yana da jaraba ya koma, ya aka yi ya aka yi a tabbatar ka tabbatar da haka ce eh, to amma dai kana nan ana abun nan ɗinka an je gida sai an tabbatar da ya tafi jarrabawa. Ko kana cikin jaraba ka sanar da shugaban ku. Ina da jaraba yau ƙarfe 12, saboda haka nan amma zan taɓa aiki kafin zuwa ƙarfe 10, ainihin 10 daidai, ƙarfe 2 ko 11 in Allah ya yarda kaza zai kawo ni gida. Ko na da karatu ƙarfe 2 za mu shiga aji, to shikenan kaga wajen 12 sai sallame ka. Maza i gudu. Maza i gudu ka je ka tadda abin nan. Amma fa sunan ka na cikin wayannan, hatta wannan majamu'an ya kai a samu takardu kuna rubuta adadi da wani da wani da wani aka bani. Sannan za mu iya zama kowa tare ce ai a tare wajen mutum kaza ne suka je gonan nan. To saboda gudu daga gona laifi ne. Ba wanda isa ne ka sulale. Irin wanda ake a ko nan da cikin gari a ce a fara aiki da mutum 1000, ƙarshen ta ko 50 za ku ƙare aikin. Ba daidai ba ne ba. Firaru fi yawmi zabi kabira to min al-kaba'ir sab'i al-muhlika. Zai fita?
Kamar a haɗa shi da ɗan rakiya.
Eh, ya danganta irin wannan kamar irin da daddare haka. Kuma wurin na da nisa. In ba ka za a dinga kashe aiki. Wanda ga wuri ga haka ba abu nan ne ba. Amma akwai inda zai zama yin zai fita ya haɗa shi da ɗan eh, akwai inda ana ke jin tsoro. Don wata rana za a je aikin inda ake ɗarɗar. Kuma haka za mu yi aikin. To shi ne in zai fita to sai an haɗa shi da wani. Ina kallon komai nisa. Ina kallon kusa, ina kallon masa nesa. Shi ko biya buƙatar sa kawai. Za a yi amma inda ake da ɗarɗar. Daidai tsaron wurin, daidai tsaron irin haɗarin wurin. Sannan kuma ballantana mu namu yanzu haka kamar na wasa ne kawai. Ana sawa ne daidai saboda akwai abubuwa sai dai muna ganin fa'idar shi.
Shike da wannan ya zo ƙarshe ko? Sai mu koma inda muka taso. Ko wani bibiladihim fafaru. Faqala lahumullahu mutu. Famatu, suka mutu. Thumma ahyahum, daga nan Allah ya raya su. Kun san dalili inda aka ce wani annabi ya je ya roƙi Allah ba da samaniyati ayyami. Kuya sun fara rubewa. Ma sun rube ai sai mutum ya kwana ko za ga an kawo gawa da jiya ne da daddare ta mutu, kafin azhar sai kaga ta fara ɗoyi. Mana ɗoyi sosai, an sa sai an sa irin turare nan mai kafi sosai. A hakan sai dai kawai dai a yi shiru. Ai mata sallah ta fara ɗoyi, wannan kwanan su 8. Ai ba za su gano ba. Aw akthar, ko ma sama da haka, bi du'a'i nabiyihim ainihin sallallahu alaihi wa sallama, du'a'in annabinsu. Wane ne wannan? A yake da suna ba abin da ne ba. Hiskil suna annabi, bi kasril muhmala. Ha'ud ɗin ke da his. Wal qafi hisqi. Wa sukuni zai his ɗin. Fa'ashu daharan, suka rayu dogon lokaci. Kaga wannan ɗaya ne daga cikin hujjojin mai nuna in an mutu Allah da ikon ta da mutane. Tun daga duniya gashi ya raya wajen mutane, wane ne na ƙarshe? 70,000 aka tada su, kuma suka rayu dogon lokaci. To in Allah ya ce waɗanda suka mutu akwai wani rana da isa zai tashe su, ai mumkin. Ga alama an gani a duniya ma ya raya mai yake da suna kwanuka aka zo aka raya su, an kashe kai kwanuka aka zo aka raya su. To inda zai shekaru miliyoyin shekaru yana da ikon yin haka. Banda wannan mako ne, don wannan hujja ce ta alaman in an mutu za a tashi. Idan aka ce za a tashi tabbas zai yiwu, tunda ya yi ma a duniya an gani. To wannan ko Hiskilu, kila Hiskilu, an ce Hiskilu nan huwa Zulkifili, salisu khulafa'i bani Isra'ila, shine na uku a halifofin banu Isra'ila. Bainahu wa baina Musa Kalibu, akwai annabi Kalibu wa Yusha. Bayan Yusha ne kenan ya zo, amma akwai da haru ko amma ba komai a ciki. Hadha hakaza zakarahu bi sigati tabridi qila. Wanzur kitabul Asfahani juz'i na 2 shafi 609. Wallahu a'lam. Wa yuqalu, ana cewa inna qaumahu, mutanen nan nashi da suka mutu aka tada su ɗinnan, ashu daharan alaihim atharul mauti, akwai gurbin mutuwa a kansu. Duk wanda ya san gawa, in ka ji ɗoyin zaka je kai wannan sarki cin gawa mutum, wannan ɗoyi yayi kama da gawa mutum. La yalbisuna thawban, ba za su sa kaya ba illa adakal kafani, sai ya zama kamar lufafa, zai maiƙe, zai maiƙe. Wannan ba ma kowace irin gawa ba kenan. Ina gawan waɗanda suka mutu ɗin can a gangare, wanda mutum uku dai ko wanda muka musu sallah a baya nan, waye ne ya halarci wajen sa su? Wajen sa su ana sa su kafin ga jiwa duk lufafa ta maiƙe, sun bushe, sun yi karamban karamban, ba abun a karairaya su ba. Kowanne sai dai haka aka sa gawa nan hannu ya ƙashe ya yi hakan yanka, nan kafa ta yi haka haka, aka dinga burusa su kawai. Kafin a ɗauko su daga can a zaunan duk sun maike, sun maike. To saboda haka nan su ma wancan haka suka zauna, muddin duk riga suna sa riga za ta maike, suna sa riga za ta maike, kuma daharan tawilan. Wastamarat fi asbatihim, kuma ma wannan maikon sai ya tashi a jikokinsu. Ɗan da aka haifa ma shi ma da ya sa kaya, da an sa masa kaya sai ya maiki. Kaga wannan akwai wani wa'azi a cikin wa'annan mutanen, saboda mutane su yadda Allah gaskiya ne, kuma Allah maganan da yake faɗi mai faɗin gaskiya ne.
Kan kaza qila min ghairi dalilin. Inna Allaha lazu fadlin ala nas, Allah ma'abocin kyauta ne akan mutane. Fadlullahi yutihi man yasha. Humul kuffar ko ala nasi, wato su kuffar kafirai. Walakin akthara nas, yawancin mutane, wa humul kuffaru la yashkurun, ba su godiya ga ni'imomin Allah. Wal qasdu min dhikri khabari haula'i, manufan kawo labarin wa'annan mutane, tashji'ul mu'minina, ƙarfafa muminan Annabi Muhammadu. Labari ne mai ƙarfafa gwiwa, kai tsoro bai hana mutuwa, lalaci bai hana tsayawa a ciki a warware alal kitali. Waliza atafa alaihi, don haka sai ɗoro da wannan maganar. Aya ta 200 kenan da 44. Wa qatilu fi sabilillahi, ya bayin Allah wanda suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, ko tsaya ku yi aiki tukuru don ɗaukaka shari'ar musulunci, ɗaukaka addinin Allah, la idinihi, don ɗaga addininsa. Wa'lamu, ku sani, anna Allah sami'un, subhanallah, Allah mai ji ne li aqwalikum. Duk maganan da ka san ka faɗi, Allah ya riga ya ji. Inda wani abu da zai hana mutum ya daina cin naman mutane, wannan mai imani ya ishe shi daina cin naman mutane. Duk wanda kai magana safa, Allah ya ji ka, kuma ya aje, kuma Allah za a zo filin shari'a. In ma mala'iku ba su gani ba, Allah zai kira shi sai kaza, wannan ya ci naman ka a wuri kaza, a wuri kaza. In ka ce Allah am irin na duniya, ban ci namansa ba, ban ci namansa ba ni wallahi Allah ban ci namansa ba, kamar yadda wancan mai ce wallahi rabbina ma kunna mushriki, wallahi ban ci namansa ba Allah. Sai ce to ba komai, kana son in kafa maka shaidar? Ice eh, a kafa bin Allah. Ce to shikenan, sai a rufe bakinsa. Rumfar da ka zauna, bencin da ka zauna a kansa ka ci nama mutum, bencin ne zai ce gaskiya ne Allah. Yana zaune a kaina ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza akan wani. Hannunsa sai ce gaskiya da ya faɗi. Gwiwarsa sai ta faɗi. Ƙafarsa sai ta faɗi. Inda ba ka tsammani a jikinsa duk sai su ce gaskiya ne ya faɗi kaza, ya faɗi kaza. Bakin nan baya magana. Shikenan in an gama sai a dawo masa da ka ce baka yi ba. To yanzu yaya? Ai ba magana da Allah yake ba, sai fara faɗa da wa'yan na gaba. Lima shahidtum alaina? Don me za ku yi shaida akan mu? An taqana su ce an taqana Allahu allazi an taqa kulla shay. Ina ma Isa na nan da na faɗi wani maganar da ya aikata a wurin abin nan, to baya nan, bari in bar magana. Kila ba zai ji daɗin ta ba, amma dai to kare kara. Ce haka halin mutum yake, kana kuskura ka faɗi laifinsa sai ka nemi ku faɗa da shi. Ba za ka gadin ka ce matarka kin je anguwa. To wace ma na je anguwa? Dan Allah ka faɗa min wace ma na je anguwa. Ni duk a bar magana, ka faɗa min wanda ya gaya maka. Ce na ƙi in faɗi ki je ki shaƙe shi. Dole wani faɗan ka gudu. Kana kallon shi faɗan dole ka gudu. An kuma duk maganan da ka je ka ce ga wanda ya faɗi, to wata rana za ka shiga ɗari. Matan ka ta ce masa dan Allah ka faɗa min wai. Kuma kana kuskura ka ce wane ne ya faɗi, take za ta je ta tsohon banza, kana zaune a ƙofar gida sai gulma sai cin naman mutane, haka kawai za ka je ka ce min kaza, to Allah yi ma kaza, Allah yi ma kaza. Allah ba za ka iya, ba ka da ƙarfin za ka yi control ɗinta. Sai dai mai zuciya, amma in ka tashi za ka yi control ɗinta sai ka haɗa dama ga saki a hannunka. Ai, tana taso maka haka aka yi haka ce to ke ma zo ki tafi. Amma ba ka da abin da za ka yi control ɗinta in ba wannan ba, sai dai kila inda aka yi wa ɗaya a na biyu za ce Lamarin kuma sai dai mushkila ta dawo kaina. Amma ba ka za ta shaƙe shi. Don me za ka faɗi kaza kaza kaza, tsohon banza, ba ka san cin naman mutane ba kyau ba, sai ake ma kina yi. To duk wannan in dai zama haka kace to shi kenan, bari a bari ya lahira. Allah anna Allah sami'un. Allah na ji. In ko ya riga ya ji an gama. Ƙasar wurin za ta yi shaida. Kai magana ta tabbata yanzu muna me dare. Wannan dare yana shaida. Cikin kinkinau ɗida idan inda za ka shiga ba dare. Babu. To wannan dare yana shaida. Hatta ina ma wa'azi. Ya bawan Allah, tashi kai aiki. Ni ne daren yau, daren Lahadi ko? Ban taɓa zuwa ba sai yau, kuma daga yau ba zan dawo ba. Ka tashi kai wani ƙoƙari in zama maka shaida gobe kiyama. Ya muminai maza, ya muminai mata, yi ƙoƙari ka ga abin da za ka yi a yau. Zan maka shaida gobe kiyama. Idan na tafi ba kai komai ba, zan fa kai fayil ɗinka haka. Za fa kai asara. Wunin ma gobe ina zuwa shi ba ce shi ma bai taba zuwa ba, duk wurin da ya zo bai dawa gobe wani ne ya zo. Ka fata shi kai abin da za a yi. Kai an kai mana fayiloli da yawa ba kyau ciki. Dole ka sa wannan a zuciyarka, ka wuni da shi ka tashi a zuci. Wannan daren shi kenan in ya zo daga yau. In ya rubuta ma abin da ka aikata na abin nan, to haka za ka je ka same shi. Kai Allah na ƙaunar mu. Allah na son mu je aljanna ta ko ina ya sarƙo mana abubuwa, sai dai jahilcin mu zai cutar da mu. Eh? Maiƙewa. Amma ga kada Hausa kuwa. Yanzu misali in ka ƙoso ko a takarda ka ƙoso nama ba tana maiƙo ba. A maiƙuwa ke ce ba sa. Amma dai nashi wani yayi daidai. Amma kaga ka ce sun nashe. Ai wasan ba bata da amma maiƙo sun maiƙe duk jikinsu maiƙo ne. Yawwa. Ya dai tambayan ka kan hanya take yau ba kai abun nan ba. Da anna Allah sami'un li aqwalihim alimun, kuma masani ne bi ahwalihim, ya san komai. Wannan sunaye na Allah, wa'annan siffofi na Allah sun isa mutum tsoron Allah. In dai wannan suna guda biyun nan bai sa mutum ya gyara rayuwarsa ba, yana ga bai da rabo a lahira. Shi ko wanda bai da rabo ba yadda za ka yi da shi. Nan gani nan kyalewa, sai dai ka bar shi illa ma'aziratan inda rabbika. Amma ba dan haka ba sai ka ƙyale shi. Ka fa san mahalicci mai saman nan mai ƙasa fa ina ganin ka irin wani gani na daban. Ka fa san shi Allah nan fa mahaliccin sama da ƙasa mahaliccinka ya fa san inda kake. Ya fa san inda kake. To ai ko in dai baka gyaru da wa'annan sunaye ba, da wannan siffofi da Allah guda biyu ba, baka yi imani da su ba, baka ji tsoron wa'annan ba, ina ganin sai dai mai marar rabo ne. Kaga gobe me zaka faɗi a gaban Allah? Na gaya ma komai. Na ce ma ina gani, na ce ma ina ji. To na ji ka na ganka, ga ka kaza kaza kaza. Me uzurinka? Sai ce dole sai dai a nan ka ce to Allah sai dai a sani auta. Tun da ban cancanci ko da gafara ba. Ce to shi kadan je ka shiga. Tun da abin da ka aikata da gangan kai. Kana nan masallacin na ce maka yau ana ta karatun nan yadda hankalin kowa ya tashi, kai kuma ka laba baka ɗauki takalmin wani. Ka manta ya ce yana ji, ka manta yana gani, yana jin motsin tun da har ɗaukan takalmin ai a hankali yake zaro shi. Kada ya zama yana zaro takalmin da bai kamata nashi ba. Kuma yana ya san yayin da je fita daga cikin jama'a, in kai niyya a zuciyarka, yi niyya a bari in tashi in fita, ka gani ya ga wancan mutumin nan na gan shi takalmi mai kyau ya shagala da karatun nan. Ka je ka zare yana kallon ka.
Kaga yanzu gobe kiyama da me za ka face? Ina ganin ka ga lokacin da kai kaza, katanga ta yi shaida, wane ne ya yi shaida, ka cije, ka dage, ka tsike. Tsorata mutane kawai ake yi, ka fashe da dariya nan ya na kwashe takalmin na tafi da shi. Ko bai kankantan ka yaro, za ku haɗu. Wannan tausaya maka ake. Takalmi, ina da kuɗin takalmi. Ana iya ɗauke maka silifas, wani ce ɗauki takalmin nan, wannan zai maka ya ɗauki. Kila ma na fata zai bashi, ɗauki je kabunka. Kaga gaba ta kai shi bashi. Kuma wancan takalmin na nan, za ka zo ka biya shi shi. Kaga riba ce, mutum nawa za a ɗauke ma takalmin ka yi shiru kawai ka kama hanya kana tafiya cewa ne aka yi ne haka aka ga wani na mota na ko ga wannan dama a jakata nake tafiya da su su biyu na sai wannan ɗazu in wannan da sa abun ka ɗan uwana. Ba su da Allah za su biya ka. Insha Allah ka ba mu imani. Amma duk abin da ke sama mu wannan rashin siffofin Allah ne, rashin sunayen Allah ne. Imani da su, tsayawa mu mayar da abun a jikin mu imani da Allah. As-sami'u, mu imani da al-basiru ko al-alimu ne wannan ku bi awalikum. Fa mujazikum, kuma wallahi mai saka muku ne. Aya ta 245, man dalladhi yuqridu Allah, ina wani wanda zai ranta wa Allah rance, Allah na neman rance. Subhanallah. Bi infaqi malihi, ya ba da dukiyarsa fi sabilillahi don daga addinin Allah. Don yadda za a ɗaukaka addinin Allah, ba ka ɗebi dukiya ka bayar ba ka san me aka yi ba, hatta in ka ba da dukiya ka bi ka ga yadda aka kashe ta. Don da menene ka je ka ba da dukiya a waye gari wasu ce sun sharholiyarsu. Sun sharholiyarsu. Fi sabbi abu da zai ɗaukaka addinin Allah, kaga nan ba hajji ba ne ba wannan. Hajji bai daga cikin fi sabilillahi, ayyuka ne da aka wajabta wa wasu. Amma addini, shin asibiti za a yi? A'a. Masallaci ne? A'a. Makaranta ne ake nema, ga makaranta, ga tsayayyun malamai ana karatu, amma kullum sauka akan titi. To ku bari ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Amma wannan abin ɗin ku yi ƙoƙari ku gyara syllabus ɗinku, a ci gaba da ba wa ‘ya'ya tarbiyya su dinga son Allah, suna sallah azamul ibadati, suna kaza suna kaza, kuma ku ci gaba da roƙon Allah, Allah ne zai muku. Kawai ga wani gida kasa ka ce ku ɗan fasa wannan ku haɗa. Ko kuma ku koma ga Allah, za ku ga wallahi wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya riƙe abu tsakaninsa da Allah, Allah yake nufi, wallahi Allah bai taɓar da shi. Kuma inda kuna lura za ku ga duk mai wayo yakan taɓe, wallahi baya kirki. Duk mai wayo baya kirki. Ya gama holokon, ya gama 419 ɗin, ya gama damfarar, sai ka ga yana nan kaman jiya. Saboda haka nan manzala ina wani wanda zai ranta wa Allah Tabaraka wa ta'ala qardan hasanan, rance mai kyau, babu gori, babu na ba da dukiyata ga Allah, babu na goranta, ba a gorantawa, rance ne mai kyau ka bayar ka ɗaukai kai lokacin da duk ya dace ka iya da abin da kayan ka ga aiki. Bi an yunfikahu, kai sau biyu fa kenan wayan nan taka ka ciro ka kashe. Na'am. Alaikum assalam.
Kaza ta fito kamar kaza ta iya shigo
Eh? Kaza? Nan me a kai kuma sarkin wayo. Sannu ba ta ciki kawai ba amsa ce. Zakka ba ita zakka ai dole ce. Dukiyar ta ke hannunka. Za ka janyo in yi misali shanun da ke hannunka gaba kiɗan Allah ne. Da gaske baka da komai fa wannan shanun gaba ɗaya da awakan mulkin nan naka garke kaza garke kaza garke kaza dukkan Allah ne. Allah ya baka mai shugabancin su. Kai sunanka abdu mamluk la taqdiru ala shay.
Iyakace wannan dukiya, wannan shanu naka da wannan dabbobi naka, Allah ya ce ma ka ci, ka sha, ka kai almubazzaranci. Kana son kai aure, yi aure. Ba amma banda almubazzaranci. Ba za ka je ka yi aure ba, a wurin bikin auren kai ta yanka shanu, kai ta yanka shanu, Allah sai ya tambaye ka. Wannan almubazzaranci ne. Ko in an ma aihuwa ka fara yanka dabbobi sai an riƙe ka. Wannan duka hauka ne. Abun da aka ce kai ka tsaya a sunna rago biyu aka ce ka yanka rago biyu. Za ka iya cin abinci banda na almubazzaranci. Za ka iya yin ɗinki banda na almubazzaranci. Za ka iya yin dukkan komai. Kana nan kana lura da shanun nan ko so babai ɗin, ka ɗauki makiyayan, ka ɗauki menene ɗin, duka wannan aikin ka ne. Wanda za su kula da dabbobin kai kana da kula, kai naka ne, mulkin ka ne. Idan shekara ta kewayo shikenan ka san yadda za a yi. Sai ka cire wannan duk 30, duk 40, komai yawan su ka ƙirga su a haka. Saboda haka nan 40 kaza, in sun kai kaza za ka ba da kaza, haka za ka ware waɗannan haƙƙin Allah, ka ware su. Akwai mutane masu siffa takwas, ka nema ka ba su, ba za ka sa wani ba. Inda akwai sarkin musulmi sai ka ɗauka ka miƙa masa. Wannan sarkin musulmin suna ne bila musamman, babu abun sunan, sunan daidai gashi ke bilin bituwa, baya da ikon komai. Local government ta fi shi iko, ciyaman da local government ya fi shi daraja. Saboda haka nan ana nan Allah dai zai dawo da shi insha Allah. Amma yanzu haka za ka yi wannan. Idan aka tashi ana maganar dukiya kuma wannan madarar dukiyar ka za ka ɗauka ka ba da. Ga ta ta'allance, amma Allah ya yarda maka za ka yi irin waɗannan kyautukan. Ka ɗiba ka ba wa dukiyar Allah, aikin Allah za a je, zakka ba ta cikin waɗannan. Wannan dole ne ka cire, idan baka cire ba kai kafiri ne. Musulunci ma ka fita daga ciki. Haka take haɗe da sallah, wanda bai sallah kafiri ne, wanda baya zakka kafiri ne. Kada kai zaton za ka yi zakka ka yi hasafi da ita, kai kyauta da ita, ba kyauta ake da ita ba, wannan farilla ce.
Salamu alaikum. Karamakallah.
Na ce.
Yi bayani. Idan aka buƙaci na ba da, kenan yana da buƙatar bibiya zan yi haka.
Eh, kana da shi. Kana da lalle bibiya, tunda ba za ka sa kuɗi a banki ba baka bibiya ko sun je ko ba su je ba. Ko? Da ka sa ka tura mutum kuɗi sai ka ce ka gani sun shigo. Sai ka tabbatar da sun shiga. Ba za ka yi mana ana abin nan ka nemi inda za ka ba da dukiya ka ga lalle an yi aiki da ita. Sau da dama akan yi wasu na nan wanda kai ma kafi ne masu sani, tunda wani abu a fili yake. Su je su tara fi su ci ba su ci da addini. La tu'addu wa la tuhsawna. Haka yake, ka ɗauki dukiya ka za ka yi ka tsaya ka ga an yi. Sau nawa za ka je mutum ya taso zai yi kaza, in yi ce ku bani kaza ɗin in yi. Ga gini kaza ya tashi za a yi gini, ce na ga za a yi aikin alheri. Wannan gini ko za ku bani shi zan kawo ma'aikata ba su zo su yi. Abin da kawai daga gare ku, ku haɗa ni da injiniyan ku. Saboda injiniyan ku yana sama da injiniyoyi na. Duk abin da aka tsara sai injiniyan ku an zauna da shi ya duba. Ya yi muku yadda kuke so, eh, a ci gaba da aikin haka. Wasu su ce sun fasa ba za su bayar ba. Yaron banza mu za ka nuna wayo. In za ka ba mu kuɗi mu zo mu aiki gaba kuɗi, waye za ka yawo da hankalinsa? Wai kaji ƙarshen ta su juya magana sai dai ka ba mu masallaci. Ya ce wai sai a bashi masallaci. Wanda zai shugabance mu ya bari ba ma so. Shi ba shugabanci ce zai ba ku ba ni masallacin in gina shi. Zan kawo ma'aikata na. Iyakaci ku ce to mu kuma ga injiniyoyinmu. Kai injiniya ba ka da ta cewa iyakaci. Bayan za mu ci gaba da biyan ka da muka ce za mu biya ka, ko kuma a'a saboda Allah kai ma kake yi. Duk sai a zauna, in ya ce sai an biya shi a biya shi. Amma ka duba mana kada su yi mana laɓe-laɓe a wani wuri mu ba mu sani ba, kai kuma Allah ya baka wannan sani. Sai kaga sun ce sun fasa, to yaya wa'annan kana ga an ba su kuɗi za su yi abin da ake nema?
Bi an yunfiqahu lillahi, ya bayar da shi don neman yadda Allah, an tibin qalbin, daga daɗin zuciyarsa, tsarkin yadda zuciyarsa. To ko duk wanda yi haka da dukiyarsa qardan hasanan ya bayar, fa yudha'ifahu, ko Allah zai lullunka masa. Ɗaya ɗin nan ƙaranci tashin farkon an karɓa za a ninka shi 700. Idan ma ikilasinsa ya kai ikilasi, tsarkin zuciyarsa ta kai tsarkin zuciya, Allah kan ninka masa ainihin miliyan 1. Daga da a kai shi dubu sau dubu, a ninka shi dubu dubun kuma kai shi sau dubu. Kai yanzu ko aka ce maka yau wani ya yi kukan kura a dukiyarsa ya ɗebo tirelan siminti ya bayar. Yaya in aka ninka masa tirelan nan ɗari ba miliyan 1? Ta yi na ga a duniyan nan da irin tamu ta Najeriya, ina zai zuba simintin da a duniya za a bashi? Ai sai dai ka ce Allah tura su asusu. Allah tura min su a cikin asusu. A mayar da su dalar lahira ko zinarin lahira, a same su a can asusu na sai na zo. Tirela miliyan 1. Saboda masu bacci yanzu ƙwaro siminti nawa kenan? Miliyan 100 ko? Miliyan 300. Eh, jaka jaka miliyan 300. Tunda duk tirela ɗaya tana ɗaukan 900. Daban-daban ne. Akwai wacce take wanda suke masa cikin nan. Tsaka-tsaki irin wanda ake so, ba a matsa ba, ba a yi sakaci an taho da ita ba kaya ba. Ɗari nawa? To shi kai ka dage a 900 dan ba za ka sako ba a haɗu a 600. Dalla kan mai faɗa kan 900 da 600. Ka sako ka ce 600. To 600 sau miliyan. Miliyan 600. A buhunan fa kenan, ba kuɗin ba. Miliyan 600, buhun siminti miliyan 600. A Kaduna nan akwai shago ɗaya mai miliyan 600. Sai dai ɗan nasu ɗaya iya nan. Ko? Ina ga mai wanda za a samu miliyan 600 sai dai ɗan nasu. Shi kenan an wuce wurin. Shi ne kaɗai za a ce za a je a shagonsa a samu miliyan 600. In an yi ce ina da miliyan 600, za a ce tabbas za ka iya sabo kai ka ɗansu. To za a yi masa irin wannan ninki. Kai, za a ci jiyatsa lahira. Za a ci jiyatsa, za a yi nadama a lahira. Wa fi qira'a fa yudha'ifahu bitashdidi lahu adha'afan kathira. Bautan Allah ba wayo. Za ka yi ne ka saki jinga, imani ne ake buƙata. Min asharin ila aksara min 700. Ainihin daga 10 zuwa sama da 700. Kama sayati, ai magana za ta zo an jika ta. Fil aya, a wannan aya ta 261. Can gaba ne ma. Wallahu ya qabidu. Allah ke riƙe arziki, ke naƙasa arziki. Yumsiku rizqa, yakan riƙe arziki kaga ya kasa motsi ba gaba ba baya ko sai baya, amman ya sha'u ibtila'a. Jarrabawa ne bakinsa yake ba. Wa yabsutu, Allah kan buɗa ya yalwata, wa yuwassi'uhu liman yasha'u. Hadha imtihanan har yanzu. Wa ilaihi turja'un. Zuwa ga Allah za ku koma, me kaɗan da me wanda ke da yawa, duk don za mu taru gaban Allah. Kuma ya san duk abin da muka yi. Ainihin bi kadari ma ta ta'anna tanalu ma tatamanna fil akhirati bil ba'thi wa yujazikum bi amalikum. Gaskiya ba nan na niyan mu tsaya ba, amma dai karatun nan ya kudure mana ba zai karuwa. Mu bashi haka, Allah ya sa mu yi aiki da shi. Wanda a can wancan me yake da suna a shimfiɗan ma na ce maganar malam ɗin da za mu tsaya iyakacin ta da ya yi.
13. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.